Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa yanzu haka Falasɗinawa da ke zaune a yammacin kogin Jordan na biyan farashin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla da Gaza. Bayan tsagaita buɗe wuta a Gazan, sauran Falasɗinawa da ke yammacin kogin Jordan na fuskantar sabon ƙalubale. Mazauna Isra'ila da ke samun goyon bayan soji suna kutsawa cikin yankuna na Falasɗinawa, lamarin da ke ƙara rura wutar fargabar mamaye yankin. Kana kuma za ku ji cewa wani kwamandan Hamas, wanda a baya Isra'ila ta yi ikirarin kashe shi watanni 8 da suka gabata, ya sake kunno kai, wanda ke ƙalubalantar gaskiyar labaran Isra'ila da ta yi ikirari a baya yayin gwabza yaƙi da Hamas. Wannan ya ƙara bayyana ƙarairayi da kuma farfagandar Isra'ila na cewa tana so ta kawar da Hamas ne daga doron ƙasa, yayin da ta mayar da 'yan jarida, mata, ƙananan yara abin harinta a zirin Gaza. Wannan ya kawo mu ga tambayar cewa shin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ce ta har abada ko kuwa ta wucin gadi? Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wani kanun labaran. Har yanzu dai muna kan rikicin Falasɗinawa da Isra'ila, inda za ku ji cewa an yi maraba da fursunonin Falasɗinawa da aka 'yanta a Ramallah. An jima ana jin daɗi da murna a Ramallah a yayin da motocin bas ɗauke da fursunonin Falasɗinawa sama da 100 da Isra'ilan ta saki jiya suka isa yankin gaɓar yammacin kogin Jordan. Fursunonin da aka saki na cikin wani ɓangare na musayar fursunoni cikin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Waɗanda aka saki sun haɗu da jama'a cikin murna, suna ɗaga tutoci da rera waƙar annushuwa. Da yawa daga cikin tsofin fursunonin har yanzu suna sanye da kakakin gidan yari, kuma an yi musu rakiya ne ƙarƙashin kulawar jami'an tsaron Falasɗinawa. A jimilce dai an sako fursunonin Falasɗinawa 200 daga gidan yarin Isra'ila. Amma duk da haka ga mutane 70 na mutanen da aka saki abin bai musu daɗi ba. Domin bayan sun shafe shekaru a gidan yari, maimakon a dawo da su Gaza ko kuma yammacin kogin Jordan, an tura su ne zuwa wasu ƙasashe kuma an hana su komawa ƙasarsu ta asali. Wasu sun ba da cikakkun bayanai masu ban tsoro game da lokacin da suka shafe a gidan yarin. Wani tsoho da ake tsare da shi ya bayyana mummunan yanayin da ya shiga, yana mai cewa:
أيام ظروف الحرب.
Mun fuskanci zalunci ta kowace hanya, kama daga rashin abinci mai kyau zuwa barci marar daɗi. Wani jami'in Isra'ila ma ya yi min barazana, yana mai cewa za mu farauce ka.
Tun da farko dai ƙungiyar Hamas ce ta fara miƙa wasu mata guda huɗu na Isra'ila ga ƙungiyar agaji ta Red Crescent da ke birnin Gaza, wanda dukkaninsu sojoji ne mata da aka yi garkuwa da su tun ranar harin Hamas na 7 ga watan Oktoba. Yanzu haka an kai su Tel Aviv, inda aka sada su da iyalansu bayan an gama duba lafiyarsu. To yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda tsoro da fargaba ya mamaye zukatan Falasɗinawa da ke yammacin kogin Jordan. Bayan an shafe mako guda cikin yarjejeniyar tsagaita wuta, tambayoyi sun ci gaba da bijirowa a zukatan masana masu sharhi kan yaƙin Gaza. Shin ko da gaske yaƙin Isra'ila ya zo ƙarshe a Gaza, ko kuwa wannan wata tsagaita wuta ce ta ɗan wani lokaci? Ko da yake ga Falasɗinawa da ke komawa rugujajjen gidajensu abin da ya fi dacewa shine neman 'yan uwansu da suka rasa. An mayar da ɗaukacin unguwanninsu zuwa baraguzan gine-gine tare da binne gawarwaki a ƙarƙashinsu, yayin da hankalin duniya ke ci gaba da tsayawa kan tsagaita wuta a Gaza da kuma musayyar fursunoni. Tashin hankali ya yi muni a yammacin kogin Jordan. Rikicin matsugunni da hare-haren soji sun ƙara ta'azzara a yankin, inda suka haifar da wata sabuwar fitinar. Manazarta na nuni da cewa matakin da gwamnatin Isra'ila ke ɗauka na juya akalar yaƙinta daga Gaza zuwa yammacin Jordan yana da goyon bayan shugaban Amurka Donald Trump. Duk da ikirarin da jama'a ke yi na cewa shi ya matsa wa Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gazan.
Rahotanni sun nuna cewa Trump ya kau da kai dangane da sabbin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa gaɓar yamma da kogin Jordan, lamarin da ya baiwa Isra'ila daman faɗaɗa burinta na mamaye yankin. Wani mai sa ido kan yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila ya ce, wannan yana daga cikin babban shirin Isra'ila na mamaye ƙasar Falasɗinu. Ya ƙara da cewa dama tuntuni an saka yammacin kogin Jordan a cikin wuraren da Isra'ila za ta yi wa mulkin mallaka. Don haka da alama gwamnatin Netanyahu tana daidaita rayuwarta ta siyasa ne kan wannan dabarar. Tana biyayya ga umarnin Amurka ne kawai idan Amurka ta yi mata alkawarin ba ta dama ta ci gaba da kai farmaki kan Falasɗinawa. Yanzu haka ko'ina a gaɓar yamma da kogin Jordan lamarin na sake taɓarɓarewa, yayin da garuruwan yankin ke sake zama saniyar ware. Yanzu haka an yi wa Falasɗinawan yankin ƙawanya, lamarin da ya jefa kowa cikin fargaba. Sannan kuma cire takunkumin da gwamnatin Trump ta yi kan wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna na yankin masu tayar da tarzoma shine ya ƙara dagula al'amarin. Duk da dai akwai ƙarancin rasa rayuka a kullum, manazarta sun yi gargaɗin cewa dabarun Isra'ila a bayyane ke, wato ƙwace yankunan yammacin kogin Jordan gwargwadon iyakarta a wannan gwamnatin ta Trump. Wani manazarci ya ce wannan wani yanayi ne da ba kasafai ake samunsa ba a siyasa. Netanyahu yana amfani da wannan damar ne don tabbatar da gwamnatin haɗakarsa da kuma ciyar da manufofin gwamnatinsa gaba. Ga Falasɗinawa da ke Gaza, wannan tsagaita wutar ba komai ba ne face wani abu kawai na al'ada. Ana ci gaba da kai hare-hare kai tsaye lokaci bayan lokaci, ciki har da harbin wani yaro ɗan shekara 15 da wani maharbin nesa cikin sojojin Isra'ila ya yi. Wani mutum da ya yi yunƙurin kuɓutar da yaron shi ma aka harbe shi. Hotunan da ke fitowa daga birnin Gaza kuwa na ba da labarai masu ban mamaki. Mayaƙan Hamas ɗauke da bindigu a hannu da ke fitowa daga yankin na tura wani babban saƙo ne. Wato sojojin Isra'ila sun gaza kawar da ƙungiyar Hamas, kuma waɗannan abubuwan da muke gani sun ci karo da labaran nasarar da Isra'ila ke shelantawa. Yanzu haka dai ƙasar Isra'ila na fuskantar martani daban-daban, ciki har da masu tambayar ingancin ci gaba da ɗaukar matakin soji, yayin da waɗansu kuma ke ci gaba da kiran a ɗauki matakai masu tsauri. Don haka yayin da Falasɗinawa ke ci gaba da sake ginuwa cikin baraguzan gine-gine, da dama na fargabar cewa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi ce kawai. Duba da yadda tashe-tashen hankula ke bazuwa ko'ina a gaɓar yamma da kogin Jordan. Yanzu haka yankin na cikin ɗari-ɗari da abin da zai iya biyowa baya. Domin kuwa har yanzu injin kisan ba ya daina aiki ba ne, kawai hutawa yake.